Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Zaman Period kashi na 5. Susuce mata ya ƙara yi, ya ci gaba da wasa da na shanunta yana murza ɗayan a bakinsa. Ta janye a hankali tare da fara shafa abinsa da ya cika wandonsa. Haka yi masa daɗi sosai, alamun zai yi nasara. Zara belt ɗinsa ya ya zuge wandon ya fito mata da abar. Ta miƙe da sauri ta kama ta, ta haɗe ta a hannunta tare da zagaye circle ɗin. Ya ja numfashi ya sake kwantar da ita. Zare mata wando ya sanya gwiwarsa a ƙasa ya ɗora bakinsa a ass ɗinta ya yi kissing tare da tura hannunsa ciki. Ta gantsare ta ture shi saboda zafin da ya ziyarce ta. Shi kam tura ta yayi ya haye samanta ya buga ta ya fara wasa da bananarsa a headquarter ɗinta. Ta rinka janyewa saboda wani daɗi mai sumar da mutum da tun da take bata taɓa jinsa ba. Shi ne yake ratsa ta. Ta ture shi ganin tana neman hana shi morewa. Ya sa shi fara tura mata bananarsa da ta ƙara wani tsayi da girma. Ƙara ta saki tare da ƙanƙame shi. Ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir ya ce mata, "Sorry, please." Ya ci gaba da yi mata yana tsotsewa da matsa na shanunta sosai. Take jin daɗin wannan yanayin. Yanda ya rinƙa sarrafa ta abin ya burge ta. Da ya gaji da normal style sai ya ɗaga ƙafafunta ya ringa bata a kaikaice. Ai kuwa bata san sanda ta ringa sakar masa ihun daɗi ba tana nishi. Shi ma ihun yake ta yi mata yana yi mata abin da ya haukata mata lissafi. Daɗinsa babu misali. Da ƙyar ta samu ya yi release. Ya kwanta a jikinta yana mayar da numfashi yana shafa kwanciyar sumarta da take har goshi. A hankali ya kira sunanta. Ta buɗe idonta a kan ƙirjinsa mai cike da suma. Ya yi kissing goshinta ya ce, "I love you." Kawar da kai ta yi ta fara ƙoƙarin ɓalle botir ɗinta. Ya yi saurin riƙewa ya ce, "Ban ji na samu nutsuwa sosai ba. Ki bani na shanun da yake ƙaiƙayi na sha, kin ji?" Ture shi ta yi ta ce, "Ni ya daina, ka ɗaga ni." Dariya ya ce, "Kin ƙoshi ne ko a ƙara?" Ta lura raina mata hankali yake, wannan dalilin yasa ta yi masa shiru. Ya janye tunanin ta ƙyale ta zai yi, ashe gyarawa abinsa zama yi. Kawai sai ta ci ya ci gaba da gashi. Ta yi ta yi ta ture shi ta kasa, sai da ya mai isarsa sannan ya janye ya koma gefe yana mayar da numfashi ya ce, "Ba na son ki raina ni ta wannan fannin. Duk da ni sabon hannu ne, amma zan yi ƙoƙarin na ga ina maganin sha'awarki. Don na fuskanci ke ma jarababbiya ce." Ita dai bata ce masa ƙala ba sai ma kawar da kai da ta yi. Ya gyara wandonta da rigarta, komawa ya wajen direba ya ja su suka koma otal ɗin da ya ɗauko ta. Ita dai duk jikinta ya mutu. Suna zuwa ta faɗa gado ta ja bargo. Hakan ya yi masa daɗi. Ya shige bathroom ya haɗa ruwan wanka. Ya cire kayansa. Tana kwance ba ta yi aune ba. Sai ji ta ya ɗaga ta cak ya nufi bathroom da ita. Ya ce, "Bari na fara wanke matata tun yau." Zamewa ta yi daga hannunsa ta nufi ƙofa za ta fita daga bathroom ɗin. Ya yi saurin riƙo ta. Ya haɗe ƙirjinsa da bayanta yana goga mata gashin ƙirjinsa a bayanta. Tsikar jikinta tana tashi. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ina son ki kamar rayuwata, my Hamdan. Ki amshi ƙoƙon barata don Allah, kin ji?" Ture shi ta ta nufi bowl ɗin ta shiga ta fara wankanta. Yana tsaye yana kallonta har ta gama ta ɗauki tawul ta ɗaura ta wuce ta koma ciki. Jikinsa a matuƙar sanye ya yi nasa wankan ya fito. Ya ishe ta tana haɗa kayanta a trolley ɗinta. Gabansa ne ya faɗi. Ya matsa da sauri ya ce, "Me hakan yake nufi?" Ɗagowa ta idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Na yi kamfin kaina ne saboda ba na son sabawa da kai, Safwan. Don Allah kada ka bari na saba da kai. Kana da matsayi a gurina, ban son ka shiga cikin gama garin mutane, ka tsaya a matsayinka. Dole zan bar garin nan saboda kai." Zaro ido ya ce, "For what?" Zama ta yi a gefen gadon ta ce, "Abu ne da yake ƙasan zuciyata. Buri ne da ɗaɗɗe, ƙuduri ne mai nauyi. Na farko ya cika kamar yadda aka umarce ni. Na biyun kuma ba zai taɓa cika ba, Safwan, ba zan yi aure ba balle har." Shiru ta yi tare da jan trolley ɗinta ya riƙe da sauri ya ce, "Magarib ta yi, hanyar Kaduna ba ta da kyau sosai. Ki bari gobe sai na kai ki gida." Girgiza kai ta yi ta ce, "Haka nake, ko ya fi haka dare zan tafi." Fusgar akwatin ya ce, "Wallahi ba za ki tafi ba sai gobe." Mamaki ne ya cika ta, ta sheƙe da dariya ta ce, Har kana saurin rantsewa, to idan na zauna me za ka bani? Kulle ƙofar ya zara mukullin, ya zara tawul ɗin jikinsa, ta zuba masa ido. Ya kama beautiful banana ɗinsa yana shafawa, yana janta, yana shafa ƙirjinsa, yana kallonta, yana yi mata murmushi ya ce, "Na sallama miki ita, ki komai da ni da ita, don ke kaɗai aka halicce ta. Ina ta tattalinta da kulawa da ita, ke ce kika fara fasa min garɗin abin nan. A baya ina ganin laifin Jabir da Manson, ashe ni ne mahaukaci. Daɗin headquarter fasa kwanya yake, baby oh, ina jin daɗin abin nan sosai." Tuni ta rikice, ta yi wuf ta kafa abar ta fara shafawa, tana goga yatsanta akan 'yar ƙular da ke ta tsiyayar da ruwan sha'awa. Ta ce, "Kana jin daɗi sosai." Kallon ta ya kasa magana. Sai tanɗa baki da yake. Matsawa ta yi sosai ta zare rigarta, ko bra ba ta sa ba. Ta manna ƙirjinsa da nata, ta saita nipple ɗinta a kan nasa, tana gogawa tare da cafkan lips ɗinsa na ƙasa ta fara shansa a hankali, tana ɗan ƙara ƙaimin tsotsar inda ta juyar da shi a hankali. Ya jingina da bango tana tsotsar bakinsa, tana murmula masa alkensa, hannunta ɗaya kuma na cikin kwantacciyar sumarsa. Sun ɗauki lokaci mai tsayi a haka suna nishi, yana neman sume mata, ita kuma tana ƙara bashi wuta. Zamewa ta yi a jikinta, ta ɗauki hannunsa ta ɗora a kan na shanunta, ta yi kissing kuncinsa ta ce, "Minti nawa za ka yi idan za ka yi min?" Ƙasa ya da kansa ya cafki ƙasan na shanunta da hannunsa biyu yana ɓarin jiki ya ce, "Minti 30, amma ga style ɗin da zaki na zira miki ta har can ciki." Bakinsa ya ɗora saman na shanun ya cafka da ƙarfi, ta yi ƙara saboda zafin daɗi da ta ji. Ɗan tsagaitawa ya sannan ya ci gaba da tsotsar na shanunta yana hura mata iska tare da sakin ƙasan ya fara shafo can ƙasanta. Tuni ta fara tsiyaya yana karkaɗa hannunsa a saman bel ɗinta. Ture shi ta yi ta ɗaga ƙafarta ta kafe ta da bango, ɗaya tana ƙasa. Ya gane nufinta, hakan ya sa shi saurin durƙushewa ya ci gaba da wasa da ƙasanta. Yana jagwalgwala shi son ransa kafin daga baya ya sanya bakinsa yana lasa. Ji ta yi yana neman sumar da ita, ta yi saurin haɗe ƙafarta za ta tsuke, shi kuma ya yi saurin danna hannunsa ciki. Ya buɗe ta ya ci gaba da ba ta yaji. Da ƙyar ta tura shi gadon ta bisa ta danne ta ringa mulmula headquarter ɗinta a jikin banana ɗinsa. Wayyo daɗi! Daga ita har shi suka fice daga wannan duniyar, suka ringa ihu yana rirriƙe ta yana yi mata magiyar ta yi masa, ita kuma ta ƙi yarda ta shigar da abar saboda ba ƙaramin daɗin wannan salon take ji ba. Tsabar daɗi ji take yi kamar ta saki fitsari, hakan ya sa ta zamewa ta nufi bathroom da sauri ta je ta yi fitsari, ta watsa gurin ruwan ɗumi ta fito. Ya cafke ta a bakin ƙofa ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon, ya janyo ta gefen gado, yana tsaye ya ɗago ta sosai ya buɗa ta ya sa mata abar tana lumshe idonta. Ai yana gama shiga ta raina kanta saboda yanda yake sukarta a can ciki, ji take kamar za ta yi amai. Ture shi take yi yana ƙara riƙe ƙugunta yana tura mata a can ciki, tana mammatsa ƙafa tana girgiza masa kai. Shi kam ko a jikinsa sai rarrarake ta yake yana nishi yana ihun daɗi. Abu fa ya fara fin ƙarfinta, ta haɗe ƙarfinta ta ture shi. Ya zube a kan kujera ya riƙe abar tasa da sauri yana tsuma yana cewa, "Ah Hamdan, ba ni please, ki bani kaɗan." Sake tasowa ya tana ƙoƙarin gudu ya cafko ta ya juya ta baya ya sake saka mata ya ci gaba da yi mata dukan sakwara. Hamdam ji take kamar mararta za ta fashe, ta ringa janyewa tana masa magiyar ya ƙyale ta, amma ko a jikinsa. Sai ga ta da kuka shaɓe-shaɓe, shi kan bai san ma tana yi ba, sake gurzar ta yake. Sai da ya gaji dan kansa ya yi release, zuwa lokacin ta yi gajiyar da ba za ta iya ko ɗaga ƙafarta ba, banda kuka babu abin da take yi. Ya jima yana mayar da numfashi sannan ya miƙe ya matsa gabanta ya kwanta a saman ƙirjinta ya ce, "Har yanzu fa ban yi miki irin abin da nake son yi miki ba. Akwai wanda na tanada sai mun yi aure zan yi miki shi. Shi kam na san ƙila sai kin zubar da hawayen jini." Juyowa ta yi ta kalle shi, ya zabura ya miƙe da sauri cikin tsananin firgici. Ya fara ja da baya yana karkarwa inda ya ga ta miƙe tsaye. Ta dunƙule guri ɗaya ta zama wata 'yar guntuwa, fuskarta ta zama ta horo tana nufarsa. Hannunta ta kai ta shaƙo shi ta ɗago shi sama sosai ta faɗa shi da ƙasa.
Ya saki wani ihu, ta kece da dariya tare da sake ɗaga shi, ta saita fuskarsa daidai tata, ta ringa yi masa feshin wani baƙin hayaƙi. Ta daɗe tana masa wannan feshin kafin ta jefar da shi a ƙasa. Ta bi shi ta danne, inda shi kuma ya yi suman tsoro da wuya. Ta daɗe tana haɗa masa lugude kafin daga bisani ta ɓingire ita ma ta kama bacci. Dukkansu tsirara, babu wani mai arzikin sutura a jikinsa. Safwan ne ya dawo hayyacinsa cikin dare, ya ringa jin nishi da gunji, ya miƙe da sauri zaune yana dube-dube. Kawai sai ya ga wani shirgegen mutum kwance a kan Hamdan yana ta sukuwa, yana buga mata gwatso, yana ihu, yana murza nipple ɗinta da hannunsa. Cikin firgici da tsoro Safwan ya ja da baya tare da miƙewa yana tunanin ta ina mutumin ya shigo. Bai ida wannan tunani ba ya ga mutumin ya juyo fuskarsa, ya buɗe bakinsa ya kece da dariya kuma yana ci gaba da yi wa Hamdan yana nishi. Ya ɗaga hannunsa ya nuna Safwan da shi, take wata baƙar sarƙa ta yi masa da baibayi. Daga haka wannan mutumin mai girman gaske ya manta da shafin Safwan ya ci gaba da aikata ta. Shi kuwa sai ƙoƙarin kuncewa yake yana ihu yana kiran sunanta yana cewa, "Waye shi, waye shi wannan Hamdan? Garin yaya kika buɗe masa ƙofa ya shigo? Zai kashe ki, garin yaya kika ba shi damar shigar min gonata yake min noma? Ki faɗa min." Jiya an ɗauke sa da marin da ya gigita duniyarsa, ya tafi hutun rabin lokaci kafin ya fara dawowa hayyacinsa. Lokacin ana kiran asuba ya fara buɗe idonsa, kawai sai ya ga wannan garjejen mutumin a gabansa yana huci, ya damƙi wuyansa ya ce, "Sunana Yarima Hamdan, Yariman masarautar aljanu ta Kisra. Ka yi sani ya kai wannan ɗan ƙaramin alhaki, wannan yarinyar da kake iƙirarin gonarka ba gonar kowa ba ce face tawa. Tun tana ciki mahaifinta ya sadaukar da ita ga aljanin tsafinsa, inda ni kuma na fanshe ta da dukiya mai yawa. Wannan dalilin ya sa bayan haihuwarta na kimtsa uwarta son yi min takwara da ita ta hanyar sanya mata Hamdan, kuma ka sani tun tana ƙarama nake wasa da sassan jikinta. Hakan ya sa ta san kan maza, ta saba da maza sosai. Hakan ya sa ta bijirewa kowa, ta gagari kowa. Sani ne ba zan samu cikar burina ba na kasancewarta matata, sai dole wani mutum ya fara kusantarta, kuma saurayi. Wannan dalilin ya sa na baka dama ka riga ni shiga gonata, har kake neman zaiƙewa." Sake fella masa mari ya ce, "Ka yi a hankali tsaf, za ka mutu saboda ita." Yana faɗin haka ya nuna Safwan da hannunsa na dama, sarƙar ta tsinke, ya yi girgiza, take ya zama haske. Safwan ya ja da baya da sauri, kawai ya ga hasken ya ɓace ɓat. Cikin tashin hankali da bai taɓa riskas kansa ba ya miƙe yana layi, ya fara dube-dube yana hange-hange yana karanto addu'o'i. Sai lokacin Hamdan ta fara motsa ƙafarta, tana jujjuyawa ƙasa tana motsa bakinta a hankali. Nufo ta Safwan ya yi da sauri, bai ƙarasa ba ya ja da baya ganin yadda jini yake zuba a ƙasanta. Ya ce, "Wayyo, inna lillahi, wannan jinin fa." Sai lokacin ta buɗe idonta a kansa tana matsar hawaye ta ce, "Bayana, ƙuguna Safwan, wayyo ƙirjina, kan nono na ciwo a." A tsorace ya matsa ya ɗago ta ya ce, "Na kasa fahimtar komai Hamdan, shin wai ke ce ma kuwa? Ki min bayani." Yana maganar yana ɗago ta, ta sake fashewa da kuka ta ce, "Na san ma ya zo shi kenan, abin da nake gudu ya faru. Na shiga uku na ni Hamdan, ni kan wace ƙaddara ke bibiya ta ne? Safwan ya zo ko? Me yasa ka bari ya yi amfani da ni? Me yasa ka bar shi ya yi nasara a kaina? Me yasa Safwan, ina son da kake ikirarin kana yi min? Ashe kai kana da raunin addini da addu'a Safwan. Duk iskancin Mahmud Yarima Hamdan baya iya zuwa inda yake. Me yasa kai ya iya zuwa inda kake?" Kama ta yi ba tare da ya ba ta amsa ba ya nufi bathroom da ita. Ya haɗa mata ruwa ya sa ta ta shiga ta ringa yi masa kuka wiwi tare da yarfa hannu. Inda shi kuma bakinsa ya mutu murus sai suyar zuciya da yake ji. Wanka ya taimaka mata ta yi, ya ɗauko ta ya kwantar da ita tare da buɗe trolley ɗinta da ta haɗa kayanta jiya, ya ɗaukar mata doguwar rigar yadi mara nauyi ya sanya mata, ya je shi ma ya tsarkake nasa jikin, ya dawo ya gyara gurin da Yarima Hamdan ya yi mata aika-aikar. Yana jin wani ƙunci a ransa da wani matsanancin kishi. Haka dai ya taimaka mata ta yi sallah. Har zuwa yanzu shashshekar kukan take yi, shi kuma sai binta yake da kallo.
Tana ciccijewa. Ko ranar da Safwan ya fara shigarta bata sha wuya kuma bata ji azaba irin ta wannan rana ba. Haka dai ba don ranta yana so ba ta miƙe ta haye gadon ta ja bargo tana mai karanta a'uzu billahi tamat min sharril ma khalaq. Shi ma yana idar da sallah ya hau gadon ya janyo ta jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Tambayoyi ne a bakinsa amma ba shi da amsarsu. Hakan ya ba shi yin shiru ya dinga shafa dogon gashinta har baccin da ba su yi ba daren jiya ya ɗauke su. Ya riga ta farkawa ya tashi zaune tare da zuba mata ido yana ƙissama abubuwa da yawa a ransa. Mafi rinjayen tunaninsa shine dama a ce matarsa ce halal ɗinsa. Tabbas da ya fi kowa sa'a, sai dai kuma kash, ba hakan ba ne. Yana tsaka da tunanin nan ya ji ta yi miƙa tare da salati, ya sake zuba wa manyan boobs ɗinta ido yana haɗiyar yawu. Kafin ta tashi ya kwantar da kansa a jikinta ya ɗora hannunsa a ƙasan mararta yana shafawa yana ajiyar numfashi. Zamewa ta yi ta koma gefe haɗe da kafe shi da wani irin kallon da ya yi saurin dawo da shi cikin nutsuwarsa. Miƙewa yana shafa kansa ya ce, "Ki tashi ki ci abinci, zan je na dawo. Kada ki ce za ki tafi, ki jira ni iyakar dare, yau a KD za ki kwana." Kallonsa kawai ta yi ta kaɗa kai ya juya ya fice. Ya ɗauki motarsa ya nufi gidansu, zuciyarsa cike da zulumi da tunanin ƙaryar da zai yi wa iyayensa. Tunda yake bai taɓa kwana a wajen gida ba matuƙar yana cikin garin Kano, ya san dole su tuhume shi. Ya jima cikin mota bayan mai gadi ya buɗe masa gate ɗin yana saƙa ta ina zai fara kafin dabara ta faɗo masa. Ya buɗe motar ya fito ya nufi cikin gidan. A falo ya tarar da su dukkansu, suna ganin shi suka miƙe cikin tsoro da tashin hankali. Shi ma kallon su ya ɗaya bayan ɗaya sannan ya nufi step ɗin sama ya haura da sauri, kasancewar bai shirya ba su amsa yanzu ba. Yana shiga ya cire kayansa da har yanzu suke tashin ƙamshin jikin Hamda. Ya sake sunsuna kayan ya yi murmushi tare da faɗawa wanka, zuciyarsa fal da tunanin abar ƙaunarsa. Fitowa ya ɗauki mai ya shafa, ya sa wani wando tirikwata da riga armless, ya taje sumarsa ya koma ya kwanta tare da rungume filo. Har yanzu zuciyarsa a cakushe take da takaicin mugun ganin da ya jiya da dare. To wai shi wannan aljanin me nufinsa a kan Hamda da har yake ikirarin matarsa ce? Tukunna ma ina iyayenta suke? Me dalilin ubanta na sadaukar da ita wa aljanu? Masu sauraro, wannan amsar za ku same ta a shirinmu na gaba. Ku kasance da mu, muna godiya.